ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan marici na Lahadi, 10 ga watan Sha'aban a shekara ta 1446, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 2 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan karatu namu mai albarka na littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a daga masallacin Ihya'us Sunna wanda ke unguwar Gwamaja a cikin birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 25. Za mu tashi babun at-tayammum, babun da yake bayani akan taimawa ko shine albabu thamin. Shehu ya ce albabu thaminu, babi na takwas, fi bayani ɗariƙi sunnati muhammadiyyati fi babi tayammumi, cikin bayanin hanya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a babin taimama, ma'ana abin da sunnar Annabi ta koyar na yadda za a yi taimama, wa bayani ma a hadafahu nasu fihi, da bayanin abin da mutane suka kirkira suka shigar cikin addini a babin taimama wanda babu shi a ciki, min albida'i shaytaniya, na bid'o'i na shaytan. Shehu ya ce amma tariqus sunnati almuhammadiyyati, amma tafarkin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi babi tayammumi, a babin taimama, fa huwa shine ay yaqtadiya kullu wahidin bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kowa da kowa yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi kaunihi la yatayammamu illa li daruratin shar'iyya, cikin kasantuwar shi Annabi din baya taimama sai in larura ce wacce shari'a ta halatta in ta auku ai taimama yake yi. Ma'ana umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya dangane da batun taimama da sharuɗanta ya shafi kowa da kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kansa a ƙarƙashin wannan umarnin yake. Umarnin da sharaɗin shine falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, in ba ku samu ruwa ba to sannan sai ku yi taimama, sai ku nufi waje wanda yake mai tsarki na ƙasa wanda za ku daka don ku yi taimama. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kansa sai da sharaɗin taimama ya tabbata sannan yake yin taimama. Sai cewa an ya kuna tayammumuhu ala sifati tayammumihi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wanda zai yi taimama, taimamarsa ta zamo irin ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga wannan yana da tabbatar maka da Shehu Dan Fodiyo shine founder na Izala, kamar yadda malamai suke faɗa kuma masu shekaru suke faɗa. Duk abin da wani ɗan Izala yake faɗa a yau, Shehu ya riga shi faɗa. Shine kar ai koyi da kowa sai da Annabi. Duk abin da zaka ya zama irin na Annabi. Wani lokaci mutane sukan yi wahayi na shaiɗan, sai su ce wai to kai ya za a yi maka ce za ka iya yin irin na Annabi? Ai ba zai yi ba. Kalimatu haqqin urida biha batil. Zaka ga kamar girmama Annabi ake so a yi, to kai yanzu ka ce zaka iya yin na Annabi? Kwarai kuwa za a iya yin na Annabi. Da ba za a iya yin irin na Annabi ba, Allah ya ce ai koyi da shi? Cewa zan iya kwatanta irin na Annabi ba yana nufin matsayina zai zama daidai da na Annabi ba, a'a. Amma duk abin da Annabi ya yi to mutane za su iya yi, shi yasa Allah ya ce su yi koyi. Inda ba za a iya yi ba, Allah ba zai ce ku yi koyi ba, domin ya zama Allah ya sa mutane su yi abin da ba za su iya ba, shi kuma baya haka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha illa ma ataha. Allah baya dora wa rai abin da ba za ta iya ba, baya dora wa rai sai abin da ya san ya hore mata za ta iya. To da haka duk wanda zai zo ya ce maka to wai kai nan na Annabin za ka yi, kai ka isa ka haɗa kanka da Annabi, to kar ka ɗauka wai nasiha yake yi, so yake sara gwiwarka akan kar ka bi sunna, a ƙarshe kuma ya ɗora ka akan wani abu na son zuciya. Magabata suna cewa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu.
Ku yi koyi da mutanen ƙwarai duk da ba za ku kamo su ba, amma shi koyi da mutanen ƙwarai kaɗai ya isa riba, ya isa tsira, domin man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kama da mutane a lahira da su za a tashe shi. Ƙoƙarin ka kai koyi da annabi, a lahira sai a tashe ka tare da annabi da sahabbai. Amma in ƙoƙarin ka kai koyi da wani, to a lahira sai Allah ya haɗa ka da shi wancan wani. Allah ya kiyaye. Shehu ya ce wa fi sahihi al-Bukhari, ya zo a cikin sahihi al-Bukhari, fi qissati Ammarin, a kissar Ammaru dan Yasir. Annabi ya aiki Ammaru zuwa wata buƙata. An gane ko? Wanda kuma tafiyar ta kama sai an kwana. To Ammaru da ya je a inda ya kwana sai ya yi mafarki, janaba ta kama shi. To a lokacin shi Ammaru bai san yadda ake taimama ba, kuma ya nemi ruwa ya rasa. Kaga a ƙa'ida mutumin da yake da janaba kuma babu ruwan wanka, kafin ya sallah me zai yi? Taimama. Wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa wa lam tajidu ma'an fatayammamu. To shi Ammaru ya san za a yi taimama ne idan akwai janaba kuma ba ruwan wanka. To amma yadda za a yi taimamar bai sani ba. Shi a tunaninsa sai ya ɗauka taimama kamar wanka ce taro da taro, yadda ake game jiki da ruwa a wanka, to a taimama ma haka za a game jiki da ƙasa a shashafe ko ina. To shine Ammaru yake ba da labari a yadda hadisin yake. Yace fatamarragtu kama tatamarragu dabbatu, sai na tuɓe kayana na yi birgima a cikin ƙasa irin yadda dabba take yi. Wace dabba yake nufi? Jaki. Domin jaki ne al'adarsa yake birgima a cikin ƙasa ya damalmale jikinsa da ƙasa. Mukan ce wai wankan jaki ne ko? To dai Ammaru ya ce sai na yi irin haka, na yi sallata. Bayan na dawo daga aike na zo na gaya wa annabi ga abin da ya faru a aiken da kai mun, janaba ta kama ni kuma ga yadda na yi. Ƙala, sai manzan Allah ya ce da shi, inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza. Ai ba ma sai kai haka ba, ya ishe ka kawai kai haka da hannuwanka. To shine fa daraba annabi sallallahu alaihi wasallama bi yadihi al-arda, sai annabi ya daki ƙasa da hannuwansa. An gane ko? Famasaha wajhahu wa kaffaihi, ya shafi fuskarsa da kawai tafukan hannunsa. Da haka ita timama duk da wakiliyar alwala ce, amma ba abin da ake yi a alwala shi ake yi a me taimama ba, taro da taro akwai bambanci. A alwala akwai shaƙa ruwa da facewa, akwai kuskuren baki, akwai shafar kunne ko akwai shafar kai, akwai wanke ƙafa. A taimama duk babu waɗannan. A taimama kawai shafa fuska ne da shafa tafukan hannaye. Wannan hadisi yana cikin Sahih al-Bukhari, kuma Muslim ma ya fitar da shi, yana cikin muttafaqun alaihi. Shehu ya ce wa min ɗariƙi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, yana daga tafarkin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam har ila yau dai a taimama, at-tayammumu inda wujudi darurati shar'iyya, ya zama mutum ba zai yi taimama ba sai in larura da shari'a ta ce in ta auku ai taimama ɗin ta auku. Rashin ruwa ɗaya ne daga cikin larurorin da suke sa ai taimama, rashin ruwa. Bayan rashin ruwa akwai wani abu, kuma rashin ruwa zai iya ɗaukar ɗayan ma'anoni guda uku. Ma'ana ta farko ya zama babu ruwan, ruwan ne babu, an gane ko? Kuma duk abin da ka ji an ce babu sai da aka yi me? Sai da aka nema. In baka nema ba baka cewa me babu. Kana zaune a gidanka kawai lokacin sallah idan ruwan gidanka ya ƙare baka cewa ba ruwa, sai ka fita ka yi me? Ka nema baka samu ba, to sannan ne babu ruwa ta tabbata. Ɗaya kenan. Na biyu zai iya yiwa akwai ruwan, kuɗin siyan ne babu. Mutum yana da akwai ruwa a gari amma na siyarwa ne, amma kai kuma baka da kuɗin siya. To yanzu kai in ba za a baka bashi ba, a shari'a matsayinka na wanda bai samu ruwa ba ne, da ka taimama za ka yi, tare da ba wai ruwan ne babu, amma abin siyan ne babu.
Da wanda bai samu ruwa ba, da wanda bai da kuɗin siyan ruwa, ko da akwai ruwan, duk hukuncinsu ɗaya. An fahimta? To sannan zai iya yiwa kuma kana da kuɗin siyan, amma shi ruwan ne babu, ko kuma dubbin ne babu, ba ruwan ba kuɗin siyan ruwa. To wannan ma duk yana shiga ƙarƙashin falam tajidu ma'an, babu ruwa. A wani lokaci zai iya yiwa akwai ruwan amma ba lafiyar amfani da ruwan. Kana da ruwan ko kana da kuɗin siyan ruwan, amma lafiyar jikinka ce ba za ta baka damar kai amfani da ruwan ba. To shi ma a nan kai a cikin hukuncin ba ruwa kake, da haka a nan ma za ka yi mai taimama. Akwai yanayin da zai iya yiwa akwai ruwan kuma akwai kuɗin siyan ruwan, amma kuma duk da haka ba za a yi taimama ba, kuma lafiyar kalau. Wane yanayi ne? Yanayin kamar guda biyu ne. Na farko, ya zama ruwan in ka sha ko in kai taimama da shi ko kai wanka da shi, to za ka rasa na sha, kuma in ka rasa na sha rayuwarka za ta shiga haɗari. To a nan shari'a ta ɗauke maka wanka, ta ɗauke maka alwala, rinƙa jallala ruwanka yadda za ka sha, ka ci gaba da taimama. Kamar masu tafiya a cikin sahara, kaga ruwa abu ne mai kima a wajensu. To idan mutum ya ce zai sake ta alwala yana bidin-bidin da ruwa, ruwan zai ƙare kuma ƙarshe ya zo ya halaka. An fahimci wannan? To sannan akwai lokacin da zai zama mutum akwai ruwan, akwai lafiyar amfani da ruwan, amma sai dai in an tsaya amfani da ruwan lokacin sallah zai fita. To ita sallah a yi ta a lokaci ya fi a yi ta da alwala. Saura minti 2 rana ta fito, ka tashi daga bacci kana da janaba, ga ruwan ga lafiyar, amma in ka tsaya wanka rana za ta fito. To shari'ar musulunci ta baka dama kar kai wankan, yi taimama kai sallah dan ka samu sallar a lokaci, daga baya sai kai wanka. An gane wannan? Ko saura minti 2 rana ta faɗi ba kai sallar la'asar ba, ga ruwa ga lafiyar amfani da ruwan, amma kuma lokaci yana nuna maka idan ka tsaya ka ce za ka yi wanka sannan kai sallah, to a ƙarshe rana za ta faɗi, da rana kuma ta faɗi lokacin la'asar ya yi me? Ya fita. To shari'a ta ce ka bar wankan, ka yi taimama da wuri ka samu sallah a jam'i. Abin da ake nufi da samun sallah a jam'i, ko raka'a ɗaya ka samu kan ranar ta faɗi, to alfarma wannan raka'a ɗayan kamar ka samu sallah ne a jam'i. Duk sauran raka'o'i ukun da za ka yi su a wajen lokaci, su ma sun ci albarkacin waccan ɗaya, za a kidan su a matsayin ka samu sallah a jam'i a lokaci. An gane ko? To waɗannan su ne halaye da yanayi da yake sa mutum ya yi taimama. To ya zama cewa da taimamar da za ka yin da dalilin da zai sa ka yi taimama duk irin na annabi ne. Waɗannan dalilan su ne dalilan da ke sa manzo Allah ya yi taimama, kamar yadda hadisai suka nuna. To sannan kuma ita taimamar ta annabi sallallahu alaihi wasallam gashi mun yi bayani akan ta. Sai dai ƙarin bayani game da taimamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai fatawoyi da yawa na malamai game da taimama, musamman a mazhaban Malikiya. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar, Imam Malik ya fitar da shi a cikin Muwadda: at-tayammumu darbatani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadaini. Taimama duka biyu ne ake wa ƙasa, dukan farko a shafi fuska, duka na biyu a shafi hannaye. Wannan fatawar Abdullahi dan Umar ce, hadisi ne mauqufi, amma Malikiya suna amfani da shi. To amma hadisin da muka karanta yanzu na Ammaru hadisi ne marfu'i, annabi ne ya koyar kai tsaye. To kaga ba yadda za a yi a ɗauki fatawar sahabi ga magana annabi kuma alhalin sun ci karo. Da haka sai a ƙyale fatawar Abdullahi dan Umar, sai a ɗauki me maganar manzo Allah kai tsaye. Abinda hadisin annabi ya nuna marfu'i kai tsaye, taimama bugu ɗaya ake wa ƙasa, ba bugu biyu ba. Sannan iya fuska ake shafa da iya tafukan hannaye. Amma a wasu fatawoyin za a ja har zuwa wuyan hannu, gwiwar hannu ko, sannan a dawo a yi haka, a tafi a dawo. Wannan ma ya saba da abin da annabi ya koyar. Da haka wannan taimamar ba ita ce wacce annabi ya koyar ba. Da haka a nan Shehu duk da ba malike ne, yana nuna maka ka saki fatawar kowa ka kama me? Ka kama sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Akwai maganganu da yawa na malamai a babin taimama, amma dai wannan shine abin da aka samu daga annabi. Sannan akwai masu ba da fatawar cewa idan za a yi taimama sai an cire zobe. Ba wani, ba dalilin da ya nuna cire zobe a taimama. Ba inda annabi ya cire zobe dan zai yi taimama. Manzo Allah baya cire zobe dan zai yi taimama. An gane ko? So da haka dai mutum zai yi taimamarsa da zobensa, Ba sharaɗi ba ne cewa sai ka motsa zoben ka shashafa wa wajen ƙasa ba, inda aka ce haka. Wannan taklifi ne, ɗorawa kai nauyi ne. Irin yadda ba a ce ka sassakata ƙasa a cikin hancinka ba ko a kunnenka ka ƙwalƙwaƙula ba, to haka a zobe ma ba a ce kai haka ba. Kawai ka shafi tafukan hannaye da fuska. Sannan in ka ga dama a taimama ka fara shafar hannu sannan ka shafi fuska, in ka ga dama ka shafi fuska sannan ka dawo ka shafi hannaye. Duk ruwayoyi sun tabbatar da haka ingantattu. Da haka Shehu ya ce, wa min ɗariƙi sunnatihi sallallahu alaihi wasallama at-tayammum inda wujudi ad-darurati shar'iyya min khawfi al-maut aw al-marad aw al-atashi wujuban. Yana daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine yin taimama a yayin samuwar larura ta shari'a. Sai ce larurar min khawfil mauti, ko dai tsoron mutuwa. Akwai ruwan, amma idan ka ce za ka yi amfani da shi to a ƙarshe za ka rasa na sha ka mutu. Ko akwai ruwan, amma inda za a je a ɗebo ruwan akwai abin tsoro, ƙila waje ne da ana tunanin namun dawa suna nan sun yi likimo, idan ka je garin ɗiba wani zaki ya daka ma wawa ko wata damusa, ko ƙila akwai 'yan kidnapping a wajen, ko akwai 'yan fashi da makami, ko dai duk wani abin da zai iya firgita ka ko ya firgita dukiyarka, to a nan ma an ce ka ƙyale sai kai taimama. Awil maradi, ko kuma rashin lafiya kamar yadda muka faɗa, awil adashi, ko kuma yin kishirwa, in kai amfani da ruwan kishirwa na iya damun ka. To yin haka wujuban dole ne a yi taimama a irin wannan hali, a bar amfani da ruwa. Wa fi sahihi al-Bukhari, ya zo a cikin sahihi al-Bukhari, anna Amr ibn al-As, haƙiƙa Amr dan As radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ajnaba fi lailatin baridatin, yayi janaba a wani dare mai tsananin sanyi. Za ta iya yiwa janabar saduwa da iyali ce, za ta iya yiwa mafarki ne. Sahabbai sukan yi mafarki irin yadda kowane mutum na iya yin mafarki, mafarki na sha'awa, kuma har mani ya fita daga jikinsa. Da haka idan aka ce wane ya yi janaba, to ɗayan biyu ne, ko dai ta zamo ta iyali ko kuma ta mafarki. Da haka Amru ɗan As ya yi janaba cikin wani dare mai tsananin sanyi, fata yammama, sai ya yi taimama bai yi wanka ba, da ya zo sallar asuba kenan. Ya'ani li khawfil mauti awil maradi. Shehu ya ce abin nufi ya yi taimaman ne don tsoron mutuwa ko tsoron rashin lafiya, domin ana tsananin sanyi, in ya lafta wa jikinsa ruwa cuta za ta iya kama shi, zai iya zarcewa da masassara, masassara kuma tana iya kai shi zuwa ga mutuwa. To tsoron wannan yasa sai ya taimama. Abinda wannan yake nunawa, yana daga cikin dalilan da ke sa mutum ya yi taimama tsoron rashin lafiya ko tsoron ma halaka. Ko yanzu ne kuma ko a gida ne mutum ya sadu da iyalansa cikin dare, gari ya waye masa, asuba ta yi, zai tafi sallah, ana sanyi, wannan hukuncin yana nan har yanzu bai ɗauke ba. Akwai malaman da suke cewa wai ai sharaɗi ne kafin ka tara da iyali sai ka tanadi ruwan zafi. Ba inda aka ce wannan sharaɗin, babu shi. Akwai waɗanda suke ganin ma ai tawaya ce wai mutum ya kwana da janaba. An na taɓa jin labarin wani karama wani shehi da ake faɗa, wai shi har cika baki yake yana alwashi, duk ɗan da zai zauna da janaba minti 5 a jikinsa to shi ya fi ƙarfinsa a nasa laƙanin. To kaga in ya tabbata hakan ne kenan ya fi ƙarfin annabi, ya fi ƙarfin sahabbai. Nana Aisha ta ce manzo Allah yana kwana da janaba bai yi wanka ba, sallallahu alaihi wasallam. Ashe wannan ya nuna ba dole ba ne dan za ka tara da iyali sai ka tanadi ruwan wanka, ba sharaɗi a cikin wannan. Abu Huraira ya ce wata rana ina yawo a cikin shashin hanyoyin Madina, sai muka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da muka haɗu bayan mun gaisa na ci gaba da bin sa, sai na tuna ni fa ina da janaba. Ashe tsawon lokaci ma bai yi wanka ba Abu Huraira, har ya fito yana yawo a gari, kuma suka haɗu da Annabi. Ya ce daga baya sai na silale jikina sai na tafi na je na yi wanka sai na dawo. To ashe tafiyar da Abu Huraira ya, Annabi ya tambaya ina Abu Huraira, aka ce ai ya tafi. To da ya dawo sai Annabi ya ce da shi aina kunta ya Aba Huraira, ina ka kasance ɗazu ina ta neman ka ban ganka ba. Sai ce ya Rasulallah inni kuntu junuban wa ana ala ghairi tahara fakarihtu an ujalisak. Ni ina da janaba ne ban da tsarki, sai na ga bai dace in zauna tare da kai ba, Sai manzo Allah ya ce subhanallah, innal mu'mina la yanjus, wa fi riwaya innal muslima la yanjus. Abu Huraira a nan kawai kuskuren da ya ce wa kansa bai da tsarki, to sai annabi ya gyara masa wannan, sai ce subhanallahi, ai musulmi baya ce wa kansa bai da tsarki, ai mumini baya ce wa kansa bai da tsarki. Ko kana da janaba, in dai kai musulmi ne, kai mai tsarki ne. Kafiri ne ko mun wankansa sunansa me? Najasa. An gane ko? To da haka abin da wannan yake nunawa, sahabbai suna zama da janaba su ɗau tsawon lokaci, daga baya kuma sai su yi wanka. Wannan ba haramun ba ne a addini, ba laifi ba ne, ba tawaya ba ne. Da tawaya ne da annabi ba zai ba, sahabbai ba za su yi ba. Ina fata an gane. To da haka dai Amru dan As ya kwana da janaba, kuma wajen wanka ya ji tsoron kada ya mutu ko rashin lafiya ta kama shi, da haka sai ya yi taimama. Bayan ya yi taimamar watala, sai ya karanto faɗin Allah: wala tulqu bi aidikum a wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahiman. Kar ku kashe kanku, Allah yana tausayin ku. Ashe kenan duk mutumin da ya je garin alwala ko garin wanka sai ya kashe kansa ta sanadiyar amfani da ruwan da zai cutar da shi, to Allah zai azabtar da shi. Domin daidai yake hukuncinka da wanda ya sha guba, daidai yake hukuncinka da wanda ya ɗau makami ya soka wa kansa ko ya faɗo daga sama. Domin duk dai a ƙarshe shine rayuwar ta yi mai ta salwanta, an kashe rai. An gane ko? Wa zakara dhalika lin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Amru dan As ya zo ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan labari nasa. Falam yu'annibhu, annabi bai masa faɗa ba, bai masa inkari ba. An gane ko? Shehu ya ce wa min ɗariƙi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, yana daga tafarkin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, tayammumul faqid lil ma'i, taimamar wanda ya rasa ruwa, walau junuban wujuban, ko da janaba ke gare shi, yin hakan wajibi ne. Idan ka rasa ruwa to dole ne kai taimama, ko da taimaman nan ba ta wankan janaba ba ce, ma'ana ba a madadin wanka ba ce. To haka nan in ka rasa ruwa dole ne ka yi taimama in za ka yi ibada, kuma ko da janaban nan taka asalinta menene, ko da taimaman nan taka asalinta daga janaba ce. Domin akwai taimamar da za a yi ta ba daga janaba ba, kawai karyewa alwala. Akwai taimama kuma da za a yi ta a madadin me? Wanka, daga janaba kenan. To haka nan macen da jinin al'ada ya ɗauke mata, ita ma idan ta rasa ruwa ko kuma ga ruwan amma in ta yi amfani da shi za ta iya cutuwa ta fuskar lafiyarta ko ta fuskar rayuwarta ko ta fuskar dukiyarta, to ita ma an halatta mata sai ta yi mai taimama don ta ci gaba da sallah. To haka nan da mace jinin al'adarta zai ɗauke, mijinta yana so ya sadu da ita amma ba ta yi wanka ba saboda wani larura, to a nan ma malamai suka ce taimama za ta yi. In ta yi taimama sai su yi saduwarsu ta aure, daga baya kuma duk sai su zo su yi wanka. An gane ko? Shehu ya ce wa fi sahihi al-Bukhari an Imran ibn Husayn al-Khuzai, ya zo cikin sahih al-Bukhari daga Imran dan Husayn al-Khuzai, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ra'a rajulan mu'tazilan. Manzo Allah ya ga wani mutum ya janye jikinsa, ana zaune a cikin sahu amma shi ya ware ya fita can baya. Lam yusalli fil qaumi, bai yi sallah a jam'i ba tare da sauran mutane. Faƙala, sai annabi ya ce da shi, ya fulan, kaiwa ne. Wasu malamai suka ce an ce kaiwa ne ba wai dan ba a san sunansa ba, sai dan suturtawa. An gane ko? Yana daga cikin ɗabi'ar annabi sallallahu alaihi wasallam a wa'azi bai fiye kama suna ƙarara ba, sai ya suturta, sai ya sakaya. Ba wai dan bai san waye yayi laifin ba, sai dan Allah yana son suturtawa. Kuma a hanya ta wa'azi mutum ko ya san da shi kake, in baka kama sunansa ba to zai ɗan ji ka suturta shi, kuma in yana da kunya sai je gyara. Amma idan ka kama sunansa ƙarara, to wani sai ka baza shi, sai ka tunzura shi. Daman abin da yake tsoro ka a sani, to tunda ta riga ta fito an sani, kawai shikenan bari ya ci gaba. To amma dai duk da haka akwai maslahar da take sa a kama suna, akwai kuma maslahar da ba ta sa a kama suna. Akwai waɗanda manzo Allah ya kama sunansu a wa'azi, kai balba ma a wa'azi ba, a alƙunutu ma ya kama sunansu yana tsine musu, ana ji yana tsine musu, sahabbai suna amin amin.
Abdullahi dan Abu zai ce dukkan su da annabi ya kama sunan su ya tsine musu alkunutu, sai da na gansu an kashe su a Badar, duk sai da na tsaya akan gawawwakin su, ma'ana addu'ar ta ci su. To haka nan akwai wani daga cikin kafirai da ya zagi annabi ya ci masa mutunci. Manzo Allah ya ce ya Ubangiji ka dora wani kare daga cikin karnukanka akan wani, ya kama sunansa. To tun daga nan Larabawa sun san manzo Allah in ya faɗi magana ba ta tashi, duk da ba su yi imani da shi ba, amma sun san manzo Allah rabon shari'a da ce kawai ba su da ita, amma duk wani abin da yake nuna gaskiya da amana da tabbaci ta bayyana gare shi. To shi wannan mutumin tun daga nan mutane suke tsoron zama tare da shi a majalisa, suka ce Muhammadu ya masa baki, kuma wallahi sai bakin ya kama shi. To ku haka ake, an ɗau tsawon shekaru har mutane suka fara ɗan mantawa, suka fara sakar jiki da shi. Da shi magana tana nan tana bin sa. Wata rana kawai ya shiga ayarin 'yan kasuwa, an tafi kasuwanci, an tafi fatauci, sai da aka shiga daji, tsakiyar daji, ba gida gaba ba gida baya, kawai sai aka ji kukan zaki, wuu, zaki yayi kuka, duk mutane suka tsorata. Sai aka dawo aka tattara a waje guda, sai ko ga zaki ya fito. Da zakin ya zo ya girgiza ya girgiza, shi ba kowa yake nema ba, wannan yake nema, shi aka turo ya kama. Zakin haka ya tsatsallaka sai da ya je inda yake, ya cafi wuyansa ya tafi da shi. Suka ce wallahi wannan addu'a ce da Muhammadu ya masa tintin tala-tala ita ta biyo shi. To da haka akwai yanayin da take sa a kama sunan mutum. In fajircin mutum ya kai fajirci, to ba a yi masa alkunya a wa'azi. Amma idan fitsaran mutum bata kai fitsara ba, to akan ɗan saka ya masa a wa'azi, ba sai an fito an faɗa ba. Sahabbai suka ce sau da dama idan muka aikata wani laifi, manzo Allah ya san waye amma baya kama sunan mu, sai ya ce wai me yasa mutane suke kaza ne? Ba wai bai san wanda ya ba, amma dan me? Dan suturtawa. An gane ko? To da haka wasu malamai suka ce a nan da manzo Allah ya ce ya fulan, ya kai wani, ya san sunansa, amma bai fito da sunan ba tsirararsa ne dan kar a ban masa mummunan mai tarihi. Domin da an faɗi sunan yanzu mu ma da in muka karanta za mu ce wane ne. Sai annabi ya ce ma mana aka an tusalliya fil qaumi, me ya hana ka kai sallah a cikin mutane? Ya na ga ka janye jiki. To wannan ma kamar yadda kullum muke faɗa muke nanata, hujjoji ne ga sunan sun fi shurin masaki. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu, zai tambayi wannan me yasa baka yi sallah ba? Ai kawai sai ce kaza da kaza ne yasa baka yi sallah ba, to tashi kai. Amma sai da ya tambaye shi me yasa baka yi sallah a cikin mutane ba? An gane ko? Da haka dai sanin gaibu sai Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dan ka ce bai san gaibu ba, baka rage masa komai ba. In ka ce Allah ya san gaibu, to wannan ka faɗi abin da shi ne daidai. In ka ce wani ya san gaibu, to ka daidaita shi da Allah. To kuma kowaye bai dace ka daidaita shi da Allah ba, domin kullun lahu qanituna, kowa bawan Allah ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan, duk halittar sama da ƙasa bayan Allah ne. To idan ku ka daidaita Allah da wani, yanzu ka ce shi wannan wani shi ma ba bawa ba ne. Ba ku yadda za a ce rigar da sarki ya sa ita ba faɗi zai sa, ko a cikin sarakunan mutane, ballantana kuma sarkin sarakuna mamallakin masu mulki. Ba yadda za ka ce Allah da wani daidai suke, baya yiwa. Allah bai daidaita da kowa ba subhanahu wataala. To da ka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai wani, me yasa ba kai sallah cikin mutane ba? Fa qala ya rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, asabatni janabatun wala ma, janaba ce ta kama ni kuma babu ruwa. An gane ko? Ƙala, amma kuma duk da haka gashi a cikin masallaci, amma bai sallah a cikin mutane ba. Mu'tazilan, wasu malaman suka ce a nesa ba a cikin masallaci ba, amma dai magana ta zahiri a cikin masallaci ne a baya can. To da wannan ne yasa malamai suke da shakku akan shin shigar mai janaba masallaci laifi ne? Shin shigar mai haila masallaci laifi ne? Waɗansu malamai suka ce ba laifi ba ne, amma dai karahatu tanzihin, dan ba a so masallaci ya ɓaci. To da haka duk wani abu wanda yake na ƙazanta kar a kusanto da shi masallaci. Mace mai haila in ta shigo masallaci kar a samu kuskure jinin ya ɗan taɓa wani abu a masallaci, ko ya ɗan yana so bata sani ba. Mai janaba kwa dan girmama masallaci, bai kamata a ce masallaci inda ake bautar Allah kuma a ce wanda bai da tsarki ya shigo ba. Abin nufi wanda bai da tsarki na wankan janaba.
To amma dai kowanne daga cikinsu dan ya shiga masallaci bai yi sabo ba. Ƙala, sai manzon Allah ya ce da shi: alaika bis sa'id, na hore ka da ka je ka nemi waje mai tsarki, fa innahu yakfika, ya ishe ka. Kalmar sa'id huwa ma sa'uda wartafa ala wajhi al-ardi, duk abin da ya burbusa yayi tozo akan doran ƙasa shine sa'id. Sawa'an ƙasa ne, dutse ne, yashi ne, rairayi ne, taɓo ne, an gane ko? Duk abin da yake kan tudun ƙasa shine sa'id. Sharaɗin kawai ya zama ɗayyiban, mai tsarki. Akwai malaman da suke keɓance banda dafaffiyar ƙasa kamar siminti ko tiles, an gane ko? Ko wajen dahuwar abinci, za ku ga wannan wutar da ake kunna ta canja mai ƙasar wajen, suka ce to banda irin wannan, banda ma taghayyarahu sana'atu adami ko ma ghayyarahu sana'atu adami, wanda wani aikin ɗan adam ya canja masa kama, to suka ce banda irin wannan. To amma zance mafi inganci babu wani dalili da ya hana wannan, illa iyaka kawai taimama akan tantagaryar ƙasa ta fi falala, an gane ko? Kamar ruwa ne, shi kansa ruwa iri-iri ne. Akwai ruwan da ba wanda ya yi amfani da shi, kai za ka yi amfani da shi, to wannan ya fi wanda wani ya yi amfani da shi ya rage a wajen alwala ko a wajen wanka. Akwai ruwan da dabba ba ta tsoma bakinta ba, to wannan ya fi falala akan wanda dabba ta tsoma bakinta ta sha ta rage. Shi ma za a yi alwala da shi, amma falalarsa bai kai ta wancan ba. To haka ƙasa ita ma tantagaryar rairayi ya fi falala sama da taɓo, an gane ko, sama da laka, sama da wajen da aka sumunce, sama da wajen da aka yi girki a wajen ƙasar wajen ta wani yanayi, sama da wajen da aka yi wa tiles, an gane ko? Da haka manzala ya ce to ana hore ka da ka je ka nemi waje mai tsarki, fa innahu yakfika, ya ishe ka kai taimama da shi. Intaha bayanu dariqi sunnati almuhammadiyyati fi babi tayammumi. Shehu ya ce bayanin hanyar sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a babin taimama a nan ya tike, ala sabili tanbihil uqala, bisa ga hanya ta nusar da masu hankali, la ala sabilil ihsa'i, ba wai dan iyakancewa ba. Mana waɗannan abubuwan da aka kawo ba wai iyakarsu kenan abin da sunna ta koyar ba, amma dai babban saƙon shine ka sani taimama Annabi ya koyar da yadda za a yi ta. Matuƙar kana so ka yi yadda Allah ya ce, to sai ka nemi ta Annabi ka sani kuma ka yi koyi, kuma ka kiyayi bid'a. Bid'a ba babin da bata shiga ba, har babin taimaman nan bid'a ta shiga, an gane ko? Sai Shehu ya ce Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahi indak. Allah ka yi mana gaban ka tari wajen bin sunnar annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Albida'u fi tayammum, bid'o'i a taimama. Wa amma ma ahdathahu an-nasu fi hadha al-babi, amma dangane da abin da mutane suka kirkira a wannan babi na taimama, allazi huwa babu tayammumi, wanda shine babin taimama, min al-bida'i shaytaniyya, na bid'o'in shaytan. Shehu ya ce fa min dhalika, yana daga haka, tarkuhu liyatakallafa al-wudu'a ma'a wujudi ad-darurati ash-shar'iyya, mutum ya dage ya cije ya ƙi yin alwala tare da dalilin da zai sa ya ƙi yin taimama kai, tare da dalilin da zai sa ya yi taimamar ya faru, ya ce shi dole sai ya yi alwala. An gane ko? Duk lokacin da shari'a ta baka sauƙi sai ka turje kai ba za ka bi sauƙin ba, to nan ma fa ka sani saɓawa shari'a kake yi. Kamar matafiyin da aka ce ya ci abinci ne sai ya ƙi ci, ma'ana kar ya yi azumi, kuma da ya tafi sai ya gamu da matsala, to kaga ya saba wa shari'a. Kamar matafiyin da aka ce ya yi ƙasaru ne sai ya ƙi yin ƙasarun ya koma yana cika sallah, ya saba wa shari'a. Sauƙi aka bashi kuma ya ƙi karɓa. To haka nan mutumin da aka ce da shi ya yi taimama kuma larurar taimama ta auku sai ya ƙi, ya dage shi sai ya yi alwala, to ya sani abin da yake yin nan bida'a ne. An gane ko? Shehu ya ce min khawfil mauti, larurorin kamar irin tsoron mutuwa, awil maradi, ko rashin lafiya, awil adashi, ko kishirwa. A nan an ce rashin lafiya, Malamai suka ce rashin lafiyar ana nufin wanda yake da alaƙa da me? Alwala, ko yake da alaƙa da amfani da ruwa. Akwai rashin lafiyar da ba ruwansa da kai amfani da ruwa. An gane ko? Yanzu a ce wane yana da basir, me ya alaƙa basir da amfani da ruwa? Amma kaga zazzaɓi, idan mutum yana jin sanyi, ai wannan yana da alaƙa da me? Ruwa. Kamar ƙonewa ko wani miki ko wani gyambo, wannan yana da alaƙa da me? Ruwa. Saboda idan ruwa ya shiga mikin, to wannan zai iya haifar da wata matsala. Amma banda ciwon da kwata-kwata bai da alaƙa da amfani da ruwa, da haka ba wannan ake nufi ba. Awil atashi, ko kishirwa, kamar yadda bayanai sun riga sun gabata, mutumin da yana da ruwa amma in ya sha to gaba zai rasa na sha, in ya taimama da shi, in ya alwala da shi, to gaba zai rasa na sha. To an ce da shi ya bar alwalar ya ci gaba da taimama don ya samu ruwan sha. Shehu ya ce wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an. Kin yin amfani da damar da shari'a ta baka a irin nan na ka yi taimama a madadin alwala, to yin hakan bid'a ce a bar harramawa bisa ga ijma'in malamai. Li'annahu idrarun bin nafsi, domin cutar da kai ne da kai. An gane ko? Sai ce wa min zalika, yana daga cikin bid'o'i, tarku tayammumil junubil faqidil ma'a, kin temamar mai janaban da ya rasa ruwa, hatta ya khruja waqtu salati, har lokacin sallah ya fita. Mutum ne yake da janaba kuma ya nemi ruwan ya rasa, ko kuma da larura daga cikin larurorin da suka saba zai amfani da ruwan ba sun faru, amma duk da haka ya ƙi ya taimama ya yi sallah har lokaci ya fita. To shi ma in yi haka ya aikata bid'a a ba haramtawa bisa ga ijma'in malamai. Sai ce wa huwa bid'atun muharramatun alal ijma'i, shi ma yin wannan bid'a ce a ba haramtawa bisa ga ijma'i. In ukhirat hatta kharaja waqtu had-daruriyyu, musamman idan ya jinkirta sallar har sai da lokacin ta na larura ya fita. An gane ko? Wa alal mashhuri, amma a bisa ga zance mafi shahara, inda Ibn Rushd kenan, a wajen Ibn Rushd, ɗaya daga cikin manyan malaman Malikiya, sai ce in ukhirat hatta kharaja al mukhtaru, a'a, in an jinkirta ta har muhtari ya fita. To menene muhtari, menene daruri na lokutan sallah? Muhtari shine lokacin da farkon lokaci, daruri kuma na mai larura. Yanzu misali, idan mutum yana da wata larurar da ba za ta sa ya sallah a farkon lokaci ba, to ai zai jinkirta sallar har wannan farkon lokacin ya fita, lokaci na larura kuma ya shiga. Lokaci na larura shine lokacin da za a iya yin sallah, ba za a ce lokacinta ya fita ba, amma dai ba shine farkon lokaci ba. Misali a fili yadda za mu iya fahimta, kamar mu ce masu sallar ƙarfe 2 ta azahar a laruri suke yi, domin idan an ce maka muktarin azahar, ma'ana farkon lokacin sallar azahar ya fara ne tun daga 12:30 ko ɗaya saura kwata. To in ka bari har ka je 2 ya zama laruri. Amma wanda ya yi sallah ƙarfe 2 ba za ka ce sallar sa ba ta yi ba, amma ladansa ba ɗaya ba ne da wanda ya yi a farkon lokaci, a farkon lokaci. To wasu malaman suka ce idan farkon lokaci ya fita ga mutumin da yake da janaba ya ƙi yayi taimama alhalin bai samu ruwa ba, to ya aikata bid'a a bar haramtawa. Wasu suka ce a'a, banda farkon lokaci, har sai lokaci na biyu na laruri ya fita, to a nan ne laifin nasa yake tabbata. Shehu ya ce wa min zalika, har ila yau yana daga bid'o'i a babin taimama, fi'lu zalika tayammumi bi ghairi daruratin shar'iyya, mutum ya zama yana taimama ba da wani uzuri na shari'a ba, ba rasa ruwa yayi ba, ba lafiya ce bai da ita ba, ba wani abin da zai halatta masa yin taimaman ne ya faru ba, haka kawai ya rinka taimama. To yin haka ma bid'a ne. An gane ko? Shehu ya ce min faqad bi ghairi daruratin shar'iyya, min faqadil ma'i, bai da wata larura ta shari'a ta rasa ruwa, aw adamil qudrati, ko ta rasa ikon amfani da ruwan, shine adami alqudrati ala isti'malihi, bai da rashin iko na amfani da ruwan, yana da cikakken ikon da zai amfani da ruwan. Sai ce wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an, yin hakan shi ma bid'a ne abin haramta bisa ga ijma'i. To amma a nan duk da Shehu ya ce bid'a ne, shin yana nufin idan mutum yayi sallar tayi? Sallar ba ta yi ba.
Ba ka da uzurin da zai sa kai taimama, sai kai taimama kai sallah, ai sallah ba ta ba. Domin wanda ya yi taimama ba da uzuri ba, taimama ba ta ba. Don haka duk abin da zai yi da taimamar shi ma bai yi ba. A matsayin wanda bai yi alwala yake ba, bai kuma yi taimama ba, domin taimama ba ta yi ba. A matsayin in yayi sallah a haka, kamar wanda ya sallah ne babu mai alwala, wanda a fatawar wasu malamai kamar Ahmad ibn Mani, kamar yadda Imam Tirmidhi ya kawo, wanda kuma ita ce fatawar da malam mai Ahlari Abdulrahman al-Akhdari ya ɗauko ya kawo a cikin Ahlari, duk mutumin da ya yi sallah da gangan ba taimama ba alwala ya kafarta. Wa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafirun, haka mai Ahlari ya faɗa. Amma wannan fatawar ta yi tsauri, lallai bai kai hukuncin kafirci ba, sai dai in kafircin da bai kai kafirci ba, ma'ana kufurin duna kufur, kafircin da ba mai fitar da mutum daga musulunci ba. Domin babban zunubi ma ana kiransa da suna mai kafirci. To amma kufurin duna kufur, ƙaramin kafirci, ba ana nufin ya ban musulunci ba. An gane ko? Za ku ga iyaye ma sukan yi zagi da kafiri, sai kafirin banza, amma ba ana nufin wanda ya yarda ba, suna nufin mai laifi ko? Shehu ya ce wa salatu man fa'ala zalika batilatun ijma'an. Sallar duk wanda ya haka ɓatacciya ce bisa ga haɗuwar malamai, da shi da wanda bai sallah ba duk ɗaya. Wala yu'addu minal musallina, ba za a kidan ya shi cikin masu sallah ba na ita wannan sallar da yayi ta da taimamar da ba uzuri. Walau awhama nasa bi surati salatihi annahu minhum, ko da ya nuna wa mutane a zahiri ta hanyar yin sallar tasa kan cewa shi yana sallah ne irin ta mutane kuma tare da mutane, to duk da haka sallah bata isan masa ba. Bal kullu ma yura minhu min surati salati la yu'taddu bihi, kai duk yadda kyan sallarsa ta kai aikin banza ne, ba a lura da shi. An gane ko? Yanzu wani zaka samu yayi sallar da temama, kuma temamar ba temamar da shari'a ta yadda da ita ba, amma sallar yayi karatu mai kyau a cikinta, yayi ruku'u mai kyau a cikinta, yayi sujada mai kyau a cikinta, to duk wannan kan ya ruɗe ka. Nan Shehu wata ka'ida yake gaya mana wanda ya kamata mu lura da kyau. Ma'ana duk abin da shari'a ta ce babu shi, ba ruwanta da ka kyautata fa. Yanzu mu dawo kan maganar, shine maganar maulidi. Wani ruɗinsa shi a maulidi, ai karatun Qur'ani ne, ya Qur'ani zai zama laifi? Ai zikiri ne, ai hailala ce, ai istighfari ne. Duk wannan shine ruɗin da shi ɗan yake nuna mutane in san yi bid'a. To abin da Shehu yake so ya ce da mu, duk abin da shari'a ba ta yarda da shi ba, dan ka yi shi da kyau aikin banza ka yi. Waye sa ka? Waye sa ka? Ina fata an gane. To da haka dai mu kula da kyau, ita shari'a farko tukuna ta sa ka aiki, to sannan magana kyautata aikin. Amma ba ta sa ka ba, magana ka yi shi da kyau wannan ma bai taso ba. Kawai maganar asali shine ba a sa ka ba. Daman ai ba a ce in ka yi mai kyau ya zama karɓaɓɓe ba, a'a. In dai ba a sa ka ba, ko ka yi shi da kyau ko ka yi shi burburi duk ɗaya ne, kawai babu ne. Da haka Shehu ya ce wala yusamma salatan, kuma wannan sallar da yayi ba ma za a kira ta da suna sallah ba, li adami sharti allazi huwa taharatu, saboda bata cika sharaɗinta ba wanda shine tsarki na alwala. Li anna al ma'duma shar'an kal ma'dumi hissan, domin ka'ida ce ta malaman usulu, al ma'dumu shar'an kal ma'dumi hissan, abin da shari'a ta ce babu to kamar a ida ma babu. Abinda shari'a ta ce kar a yi to ko kayi ita bata gani ba, da haka a wajenta da kai da wanda bai ba duk ɗaya. An gane ko? Yawwa. Domin a cikin ma'auni na shari'a ba za a same shi ba, a cikin list na shari'a ba za a same shi ba. Kamar misalin wani mutum ne wanda na sha faɗarsa, yana yin zikiri na bayan sallah a madadin 33 ko 11 ko 25 biyar ko goma goma, shi sai yake cikin carbi saboda san lada. Idan ya zo subhanallahi subhanallahi nan shi sai ya cika carbi da ita, alhamdulillah ita ma ya cika carbi da ita, Allahu akbar din ita ma ya cika carbi da ita. To da Allah ya so ya ganar da shi, shi kyakkyawan niyyarsa shi so yake yayi da yawa ya samu lada. To da Allah ya nufe shi da shari'a, Wata rana sai ya kwanta bacci, sai ya ga an yi tashin alkiyama. Shi a tsammaninsa za a ba shi lada ya fi na kowa ma, shi zai zama 'yan sahun farko da za a kira su shiga aljanna. Sai ya ga a filin alkiyama mala'iku suna ta kiran mutane a list, ana ba su ladansu, ana ba su mukullin aljanna, suna tafiya. Sai da kowa ya tafi aka bar shi a fili shi kadai. Sai ya ɗaga hannu ya ce ya shi ya ji shi shiru. Mala'iku suka ce kai ya sunanka? Ai ni ne wane wane. To me aikin da kake? Sai ya gaya musu wannan, ya ce ai ni zikirin nan ma na bayan sallah ɗari ɗari nake. Suka ce a to babu wannan list ɗin ana ba wannan. Misali na biyu yadda za mu sake ganewa, yanzu kai ba ɗan makaranta ba ne, baka yanki fom ba, baka yi registration ba, baka cikin list ɗin 'yan makaranta, amma ka je kai karatu, kai karatu, duk syllabus ɗin da ake karanta a makarantar ka iya. Sai ranar jarabawa ta yi, kawai da ka zo sai ka tsallako katanga ka shigo. Duk wata tambaya da kaga an yi ka tsarge ta, ka fi kowa ma iya ta, kuma ka je ka miƙa wa invigilator booklet ɗinka, kai tafiyarka. Yanzu jira kake a kafe result da kai ko? To sai an kafe result za ka raina kanka. Zai iya yiwa duk a maka ya zama ka ci 100%, amma fa sunanka ba zai fito cikin list ɗin wanda, saboda asali babu, kai ba ɗan makaranta ba ne. An gane ko? Kamar mutum ne ya je banki, yana da kuɗi, yana so ya wa banki bajinta, amma bai buɗe akawun ba. Ya rinka zuwa da akori kurarsa, ana buɗe masa gate, yana juyewa yana fita, shi dai ya kawo banki kuɗi. Kawai sai ya zo zai karɓi kuɗi. To ta ya zai karɓa? Ai banki sai su sa a kama shi, ce ɓarawo ne. Ai baka buɗe banki ba. To yanzu da ka zo karɓa, ta wace hanya zaka karɓa? Wa zaka ce ka bawa? To wannan shine misalai na hankali yadda za mu gane bid'a. Kwata-kwata ita babu ita ne a list ɗin Allah, babu ita a akawun ɗin lahira. Da haka in kana turawa ma zubewa suke, ba sa kaiwa. Allah ya kiyaye. Shehu ya ce hatta haka ba'dul ulama'i, har ma wasu daga cikin malamai sun ce anna minar riddati fi ila salati bi ghairi daharatin, yana daga cikin ridda mutum ya yi sallah babu tsarki, ko na alwala ko na taimama. Shine dai waccan magana ta Ahmad ibn Mani wanda malam mai ahlari ya kawo ta. Asali tana cikin sunan na Imam Tirmidhi, Tirmidhi ne ya hakaito ta. Sai ya ce walakin allazi alaihi aljumhur, shi ma shehu zai gyara wannan fatawar cewa mutum yayi ridda dan yayi sallah ba alwala ko ba yayi sallah ba taimama, in dai ba ca yayi halak ba ne, to hakan bai kai ga ridda ba. Amma da zai ce sallah ba alwala halal ne, sallah ba taimama halal ne, to ko yana yi da alwalar da taimama ya kafirta. Ku gane bambancin halatta laifi da aikata laifi, suna da bambanci. Halatta laifi kafirci ne, amma aikata laifi ba dole ba ne ya zama kafirci. Zaka samu wani yana shan giya, shan giya ba kafirci ba ne, wani yana zina, zina ba kafirci bace, ma'ana dan kai zina ko ka sha giya baka bar musulunci ba. Amma ko baka shan giya ko baka zina, in ka ce zina halacce, to ka bar musulunci. Domin yanzu kana cewa Allah a'a ne, abin da ka ce haram ɗin nan ba haram ba ne, gyara kake wa Allah, to wannan kaulan wahidan kafirci ne. Shi yasa nake tausayawa da yawa daga cikin mawaƙan Hausa, yana daga cikin adabin Hausa. Ku saurara da kyau, duk wanda yake jin waƙoƙin Hausawa na da, ba na yanzu ba, na da, ba sai na kama sunan wani ba a cikin mawaƙanmu na da na gargajiya, tun kafin a fara nanaye ɗin nan, na da da yawansu in kuka ji waƙoƙinsu za ku ji suna cewa a sha ruwa ba laifi ba ne, ko da wannan lafazin ko da wani lafazi makamancin haka, wanda in sun ce ruwa mai suke nufi? Giya. To wannan kalmar a sha ruwa ba laifi ba ne murda ce, halatta giya suke yi fa. Wanda za ka ga da yawa har mawaƙan Larabawa su ba ca suke ba laifi ba ne, su dai suna nuna sun sha ko a sha, domin su ma Larabawa daga cikin abin da suke wasawa a waƙoƙinsu akwai giya. Amma yana da wahala ka ji Balarabe ya ce giya halacci, amma zai ce mun sha mun yi kaza, in ka sha za ka ji kaza, yaro ka yi biyayya in ka sha giya, ko a waƙar a sha ruwa to irin wannan. Da haka dai mu gane bambanci tsakanin aikata laifi da kuma halatta laifi. Halatta laifi kafirci ne. To da haka duk mutumin da ya ce yin sallah ba alwala halal ne, to ya bar musulunci, ya kafirta. Domin duk ayoyin da suka ce a yi alwala a yi sallah ya ƙaryata su, ya soke su. Ya rage da jahilci ne ko da rashin ko da ilimi.
In jahili ne, kafin a tabbatar masa da hukuncin ridda sai an sanar da shi, sai an kira shi an ce zo nan, wannan maganar da ka faɗa ka san me kake nufi kuwa da ita? In ya ce ni ma mawaƙi wani na ji ya faɗa na faɗa, to kaga jahili ne. Sai a karanto masa ayoyin da suka ce to sallah giya haramun ce, ko sallah sai da alwala. Sai a ce masa to ka ji abin da Allah ya ce, to yanzu me kake cewa? Har yanzu kana nan ko ka janye? Ce a to tunda Allah ya faɗa kuma wane ni, ai na janye. To shikenan hukunci ba zai tabbata. Amma in ya ce har yanzu ina nan, a to magana ta ƙare. Yanzu kawai abin da za a bashi dama inda gwamnatin musulunci kwana 3, je ka yi tunani kwana 3. In kwana 3 ta yi a sake dawo da shi kotu, wannan magana kana kanta ko ka canja? In ya ce har yanzu ina kanta, sai a ce a je a kashe shi. Kuma kisa za a yi masa na ridda. In aka ce za a yi wa mutum kisan ridda, ba za a yi masa sallah ba, ba za a binne shi a makabartar musulmi ba, dan yanzu ba a musulunci ya mutu ba. ‘Ya'yansa ba za su ci gadonsa ba in su musulmai ne, matansa babu su babu shi, aure ya ɓaci, ba maganar takaba, ba maganar gado. Wannan shine abin da ake nufi da in mutum ya yi ridda an kashe shi da hukuncin ridda, babu gado, babu sallah, babu binne shi a makabartar musulmi da sauransu, kuma babu masa addu'ar Allah ya ji kansa dan ya mutu kafiri. An gane ko? Da daka Shehu yake cewa amma wasu daga cikin malamai jumhuru mafi rinjaye sun tafi akan cewa yin sallah ba tare da alwala ba ma'asiyatun ya asamu fa'iluhu, zunubi ne da mai shi in yayi ya aikata zunubi, amma ba za a ce yayi me yayi ridda ba, tunda ba halattawa yayi ba, kawai aikatawa yayi. Akwai mutumin da yanzu misali zai ga wani yana jin tsoronsa, kila wani mai bin sa bashi ne, suka yi arba da shi a hanya, ya taho sun taho sai aka haɗu, kawai sai ya ga ana sallah a masallaci bai da alwala, kawai sai ya sulu ya shigo, sai shi ma ya rafka ruku. To kaga wannan kwatar rai ne ko? Yawwa, kwatar rai yayi ko kwatar mutunci. Da haka wannan ba irin wancan ake nufi ba, amma ana nufin irin wanda matsafa suke ba su laƙani su je su yi sallah ba alwala, wanda wannan yana nan da yawa. Za ko dai a ce ka daina sallah kaza, ko kuma a ce ka rinka yin sallah ba alwala. Wani kuma sai a ce sai ya zo zai yi sallah ya yi iƙama ya komai, sai ya sa hannu ya shafi azzakarinsa, wani laƙani ne shi ma. To kaga in kai haka ai baka da alwala. To mutumin da yake sallah a irin wannan tsarin ba alwala kuma matsafa suka sa shi kafiri ne. An gane ko? Allah ya kiyaye. Wa fil Khurashi al-Kabir, ya zo a cikin littafin al-Khurashi al-Kabir, fi mabhath al-wudu'i ba'da kalamin tawil, a babin alwala bayan dogon zance, Shehu ya ce thumma innal wudu'a, sai aka ce sannan ka sani ita dai alwala yanqasimu ila arba'ati aqsamin, ta kasu kaso huɗu. Wajibun li kulli ibadatin, wajibi ce ga kowace ibada, tushtaratu fiha taharatu, da aka wajabta yin tsarki a cikinta. Ma'ana duk ibadar da kafin a yi ta sai an yi alwala, to alwalar sharaɗi ce a cikinta. Idan aka ce abu sharaɗi, shine abin da aiki baya yiwa sai da shi. Yanzu kaga sallah, alwala sharaɗin sallah ce, to kenan sallah ba za ta yi ba sai da me? Alwala, ko kuma makwatanciyarta ita ce taimama in akwai uzuri ko? To shine Shehu ya ce kad ɗawafi, kamar ɗawafi ma, ɗawafi ma sharaɗinsa sai da me? Alwala. Yadda kaga sallah, wannan kewaye ɗakin Ka'aba ɗin da ake dole sai da alwala. Shi yasa mace mai haila ba ta yi. Shi yasa mutum in yana yi ko yayi kewaye shida ɗin, saura na bakwai ɗin kiris sai alwalarsa ta karye, ɗawafinsa ya rushe, sai ya je ya sake alwala ya dawo daga farko. An gane ko? Kamar sallah ce ana zaman tahiya, saura kiris liman ya ce assalamu alaikum, sai alwalarka ta karye, sallah ta ɓaci. A mazhabar Imamu Abu Hanifa suka ce sai kai bina'i, ka je ka gyaro alwala ka zo ka cika daga temama, daga zaman tahiyar. Amma wannan magana ce ba daidai ba, kuskure ce. Ya ce kamar wancan ɗawafin ne, tunda ka yi shida a na bakwai ne alwalar ta kare, to sai ka kiyaye inda kake wajen da alwalar ta kare, sai ka je ka yi alwala daga nan sai ka ɗora. Amma shi ma wannan magana kuskure ce. Imam Bukhari ya yi wa mazhabin Imam Abu Hanifa gyara a irin waɗannan abubuwa a cikin Sahih Bukhari, Kitabul Hiyal. Da haka Shehu ya ce wassalati, haka nan sallah, wa fardan aw nafalan, sannan sallar ta farilla ce ko ta nafila ce, ainan aw kifayatan, ta fardu ainin ce ko ta fardu kifaya ce. Me fardu ainin? Sallar da wani baya wani, Kamar wace? Kamar ta farilla, azhar, la'asar, magriba, isha, ba wanda zai wani. In ba za ka iya ba, kawai ta sauka daga kanka, amma wani baya wani. To wace sallah ce fardu kifaya? Kamar jana'iza. Sallar jana'iza in wasu suka yi sun ɗauke wasu, ba kowa sai yayi ba. Sallar roƙon ruwa in wasu suka yi sun ɗauke wasu, ba sai kowa yayi ba. To irin wannan Shehu yake nufi. Ko sallah ce ta fardu kifaya, sharaɗinta dai dole sai da alwala. Ko sallah ce ta fardu ainin, sharaɗinta dai dole sai da me? Alwala. Sai ce walau sujuda tilawa, kai ko sujjadar tilawa ce, in ji Shehu, domin a mazhaban Malikiya sujudu tilawa ba a yin ta sai da me? Alwala. Saboda me? Suka ce saboda ita sujjada yanki ne na aikin sallah. To in dai sallah kuwa ba a yin ta sai da alwala, to ɗaiɗaikun ɓangarorinta su ma ba za a yi su ba sai da me? Alwala. Kamar ruku'u ba za a yi ba sai da alwala, kamar sujjada ba za a yi ba sai da alwala a mazhabin Malikiya. To amma a nan, kamar yadda nassi ya nuna, sujudu tilawa ba sharaɗi ba ce sai da alwala, saboda sujudu tilawa ba sallah ba ce. An gane ko? Bal ba ma wai zancen alwala ba, sujudu tilawa ko kabbara ba a yi mata, sulu ake yi. Amma a mazhabin Malikiya ne suke cewa sai an yi kabbara, amma asalin yadda sujudu tilawa ta zo, ko kabbara ba a yi mata. Da haka malamai suka ce yadda ake yin ta, in za a yi a sallah, liman zai ja mutane kuma ya san zai karanta ayar sujjada kuma zai yi sujjadar, to kan ya shiga sallar zai gaya musu: a wannan sallar da za mu yi, za mu karanta aya mai sujjada kuma za mu yi. To da haka da sun ji shi ya yi shiru, ya yi sulu, sai su bi shi. An gane ko? Ba zai ce musu wani Allahu akbar ba. Kawai da sun ji an ɗago ya ci gaba da karatu, to sun san ya ɗago, sai su ɗago su ma, amma ba a kabbara. Wannan shine mazhabar Imamu Abu Hanifa, kuma shine abin da hadisai suke goyon baya. Hadisin da ya zo da cewa sujjadar tilawa ane mata kabbara shazi ne. An gane ko? Ruwayar Ibn Umar al-Umari ne, shi kuma shazi ne a cikin hadisi, kamar yadda Shekul Albani ya bayani a cikin Sahihi da Da'if Abi Dawud. Da haka babu kabbara a sujudin tilawa. To haka nan ma babu magana alwala a sujudin tilawa. Nan Shehu ya kawo misali ne a ka'idar mazhaban Malikiya, tunda shi ba Malike ne, kuma hukuncin a Malikiyanci haka yake. Amma idan za a zo a yi gwaran dalili da dalili, to Malikiya a nan ba su da hujja da take wajabta cewa sujjadar tilawa sai da alwala za a yi ta. Domin idan ka ce sujjadar tilawa sai da alwala za a yi ta, to kamar ka wajabta alwala ne ga mai karatun Qur'ani, saboda ita sujjadar tilawa a ina take zuwa? A cikin karatun Qur'ani take zuwa. In kuma ka ce kai ba kana nufin wajibi ne duk wanda zai karatun alwala a Qur'ani sai ya alwala ba, a kana nufin wanda zai yi sujjadar tilawar amma a sallah, to anan kuma sai a ce da kai to ka keɓance sujjadar tilawa kenan sai a sallah. Babu dalilin kuma da yace sujjadar tilawa sai a sallah. A'a, har liman a ranar Juma'a idan yana huɗuba a kan mumbari, in ya jawo ayoyin kafa hujja da dalili, in a ciki akwai ayar sujjadar tilawa, zai iya sakkowa ya zo ya yi a ƙasa sannan ya koma. Sayyidina Umar yana yin haka duk lokacin da yake huɗuba ranar Juma'a. Idan ya karanto ayoyi wanda a cikinsu akwai sujjadar tilawa, to yakan sakko daga mumbarinsa sai ya zo ya yi a ƙasa, sannan sai ya sake komawa sai ya ci gaba da huɗuba. Har sahabbai da wanda suke halartar Juma'a tare da Umar suka saba. Da haka da sun jima Umar ya jawo ayar da a cikinta akwai sujjada, sai a fara gyara zama, za a yi, za a yi. To har wata rana Umar sai ya ce to yau ba za a yi ba. Ya ce dan kar ku ɗauka wajibi ce, mun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci in ya karanta mana ayoyin sujjada tilawa sai ya yi, wani lokaci in ya karanta kuma sai ya ƙi. Da aka ganin daman mai karatu ne ko ya yi ko kar ya yi. Shehu ya ce fa fa'ilu shay'in min zalika bi ghairi taharatin, duk wanda ya aikata wa'annan abubuwa da aka lissafa babu tsarki na alwala, ya afamu, yayi zunubi, ittifaqan, bisa ga haɗuwar malamai, bal ijma'an, kai ma bisa ga ijma'in su duka. To anan duk abin da Shehu ya faɗa ɗin, musamman na farkon sallah da ɗawafi, farilla da nafila, fardu ainin, fardu kifaya, wannan duk daidai ne. Ijma'in malamai akan duk wanda ya aikata shi ba da alwala ba yayi laifi, amma banda sujudit tilawa. An gane ko? Kama hakahu Nawawi, kama yadda Imam Nawawi ya hakaito. Thumma qala, sannan yace wa adda Sa'du at-Taftazani fi sharh al-aqaidi anna min ar-riddati Kullar riddati as-salata bi ghairi taharati. As-Sa'du Taftazani a cikin littafinsa mai suna Sharhul Aqaidi, Shehu ya ce ya lissafa abubuwan da suke kai mutum zuwa ga ridda, sai ce daga cikinsu anna minar riddati, yana daga ridda ɗin, kullar riddati, ridda da gaske da ma'anar ridda shine as-salata bi ghairi taharatin, yin sallah ba alwala. An gane ko? Da aka yin sallah ba alwala shi ma kamar yadda muka faɗa fatawa ce ta wasu daga cikin malamai kan cewa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafirun. Amma wannan magana ba ijma'i bace ita. A tabbas duk wanda ya sallah babu alwala yayi laifi in dai da gangan ne, amma bai kai ga yarda ba. Shi ma Shehu a baya ai ya faɗa ko ya tabbatar da cewa wannan magana cewa duk wanda ya sallah ba da alwala ba yayi ridda, a'a, sai dai yayi laifi in dai ba halattawa yayi ba. To da haka nan Shehu da ya kawo ya daɗa ƙarfafar muhimmancin yin sallah ɗin ne da alwala da kuma gujewa yin hakan laifi ne, amma ba yana goyon bayan cewa yin hakan ya kai ga riddar ba, sai dai ya kawo waɗansu daga cikin malaman da suka tafi akan haka, shine ya kawo wannan As-Sa'ad At-Taftazani. Shehu ya ce qultu, na kuma ce, wa qad taqaddama malil jumhuri fi zalika, na riga na faɗi ra'ayin jumhur akan haka cewa ba ridda bace ko, domin a baya ce walakin alladhi alaihi al-jumhuru anna fi'laha bi ghairi wudu'in ma'asiyatun ya'thamu fa'iluha ko. Shehu ya ce wa min zalika, yana daga cikin bid'o'i a babin temama, takraru mashil a'dha'i, maimaita shafar gabbai, ba dasti abiha bil mashi, bayan an game su da shafa. Ma'ana a shafa a sake shafawa a temama bid'a ce. Ita a temama shafa ɗaya ake yi, ba kamar alwala ba. Kun ga alwala za a wanke sau ɗaya, a wanke sau biyu, a wanke sau uku. To amma a temama ba a maimai, in an shafa sau ɗaya shikenan. To da haka yana daga cikin bid'a kaga mutum ya shafa ya sake shafawa, a temama ba a haka. Shehu ya ce wa huwa bid'atun makruha, wannan bid'a ce a barki. Sai ce intaha bayanu ma ahdathahu an-nasu fi babi tayammumi, abin da mutane suka kirkira a babin temama, min al-bida'i shaytaniyya, na daga bid'o'in shaydan, intaha, ya tike a nan, ala sabili tanbihil uqala, bisa ga salo irin na hannunka mai sanda ga masu hankali, la ala sabilil ihsa'i, ba wai dan iyakancewa ba. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allah kai mana gaman katari wajen bin tafarkin annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cikin dukkanin ayyuka na ibada. Saboda lokaci ya ja kuma a nan za mu tsaya, mun zo ƙarshen babi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.